Akwai wacce fa wanka ta fita wanka, wai wanka ma da hijabi. Ni yake gaya mu ya ce shafa mai sai ta kudindina jiki, wai shafa mai ba ta shafa a gaban shi ba. Eh, to me aka yi kenan? Wanda idan ma za ki shafa mai akwai sirri, akwai wani abu na ɗaukar hankalin mai gida. Sai ki ɗan kwaye tawul ɗin, ki ɗan, cinyan ko ina kina fidda shi, kina shafa man yana nan gefe guda. Da Allah ɗan shafa ma a baya. Da Allah, duk wannan salo ne na ƙara abin. Malam Lukuma yana ji na. Ka kurumce ko yau? Malam Lukuma ya kurumce, ya ce yau baya ji na. So, sai abu na biyu, ki zamto ko ma'aurata biyu su zamanto masu nuna kulawa ga junansu. Nuna kulawa na misali da nuna damuwa, musamman a halin rashin lafiya. Idan bai da lafiya, ki nuna kin fi shi damuwa, tallabe shi, rarrashe shi. My dear, sannu ko, me za ka ci? Za ka kaman jariri, shi namiji fa kaman jariri yake ya kamata a treating ɗin shi. Kaman jariri, ki ɗauki mijinki tamkar da jaririn da kike shi. Yanzu jariri kina kafa kafa da kin ji ya fara kuka, menene? Ruwa ne?